Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙon masa suna guzirin alhazai, guzirin alhazai, guzirin alhazai. Dan uwa Alhaji, ka sani Allah ya baka dama wanda ire-irenka dubu, ire-irenka dubu Allah ya ba su wannan daman ba. To yanzu ga wuka da nama a hannunka, ka yi amfani da shi. Za ka je aikin haji, za kuma ka je ziyarar Sayyidina Rasulullah. Ga ma'auni zan baka. Hadisi daga Abi Huraira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alhajju mabrur laysa bainahu wa bainallahi hijab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alhajju mabrur laysa lahu jazaa'u ila aljanna. Annabi ya ce aikin haji da ya kukuta ga barin kuskure na riya ko wani kuskure, Allah ba zai sakamakonta aljanna. Aikin hajin da ya kukuta babu kuskure, sakamakonta menene? Aljanna. Amma fa ka ji sharaɗin, in ya kukuta ga barin riya, aljanna. To ka ɗauki wannan a kunninka, aikin hajinka ba za a karɓa ba sai ya kuɓuta daga wannan kuskuren mabrur. Amma kuma dama na biyu, ka samu dama na zuwa ziyartar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Annabi Muhammad ya ce, man zara kaburi, in ji Abdullahi dan Umar, ya ce Annabi ya ce, man zara kaburi wajabat lahu shafa'ati. Annabi ya ce duk wanda ya zo guri na kabari, ya guri yadda nake kwance, Annabi ya ce ni kuma dole sai na cece shi. Wannan ziyarta Annabi dole akwai aljanna. Aikin haji kuma sai in ya kuɓuta ga barin riya, sannan kuma a samu aljanna. Don haka kai sai ka ɗauka, sai ka samu mafita wa kanka. Sharaɗi na biyu, malamai suka ce, Alhaji ka sani ka biya kusan miliyan 10 ka je aikin haji, kar ka yadda da duk mutumin da zai ce maka daga nan Najeriya ka sa wa ranka za ka je ka ziyarci masallacin Annabi sa wanda duk ya gaya maka wannan makiyinka ne. Daga Najeriya ka sa a zuciyarka za ka je ka ziyarci Annabi Muhammad. Wannan ka sa wannan a zuciyarka. In kai wannan kuskuren, ina jin maka tsoron kila kai asarar miliyan 10. Domin idan aikin hajjin ka yi bai karɓi ba, ka yi asarar miliyan 10. Amma ko ka samu kuskuren aikin hajjin ka, ka je dan Annabi, ka zai ci Annabi, shi kuma Annabi ya ce dole zan cece ka. Kana da wannan garanti. Abu na uku, malamai suka ce har wa yau, fa innaha min ahammi qurbati wa anja al-masa'i. Ziyara Annabi ba a tsoron kuskure a ciki. Duk wanda ya yi ba kuskure, wanda ya sa Annabi a rai daga Najeriya ya je ko daga wani ƙasa ya je, in ya je gaban Annabi ya ce assalamu alaika ya Rasulullah, da niyyan gurin Annabi ya zo kuma da niyyan Annabi yana ji. Me yasa muka ce Annabi na ji? Hadisi ya tabbata, Ahmad bin Hanbal ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-anbiya'u ahya'u fi quburihim yusallun. Annabi ya ce duk annabawa rayayyu ne, suna cikin kabari suna sallah. Don haka ka sa a ranka daga Najeriya zan je gurin Annabi Muhammadu. Kuma malamai suka ce kana samun wannan dama, kana kama hanya, kana sauka, in an kai ka Makka, to ka sa ran cewa fa baka fara aiki ba tunda baka je ka ga masoyinka ba. In an yi je ka a Jidda ko an yi je ka a Madina, aikinka na farko ka sa a zuciyarka guna Annabi Muhammadu ka zo, kai wanka, kai tsafta. Idan ka ga bishiyoyi da benayen da suke garin Madina, ka ji cewa ka zo garin da ya fi duk gari a wurin Allah. Ka ji a ranka cewa Madinar manzan Allah ya fi al'arshin Allah. Ka ji cewa Madinar manzan Allah Akwai dausayi, akwai aljanna a Madinan Annabi, amma babu aljanna a cikin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ma baina baiti wa minbari haza rawdatun min riyadil janna.
Sallallahu alaihi
Ka kaddara in ka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ji a ranka cewa kana wa matacce sallama, wallahi dan uwa Alhaji kai asara miliyan 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana gaida Annabi kana masa haka yanda wasu suke koyarwa, ka ce assalamu alaikum, haka annabin gaisuwa da ba za ku wa babanka ba, kai wa Annabi Muhammadu. Gashi Annabi ya ce.